Sai ke cewa wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabbansa. Allah ce ashidda'u alal kuffar, suna da tsanani sosai, suna tsanantawa. In kaga tsananin su, to zuwa ga kafirai ne. Amma sai Allah yake ce muna ruhama'u bainahum, suna tausan juna, suna jin kan juna. To haka ake so a cikin Ramadan ko kafin zawwarsa mu zamanto muna masu tausan juna, musamman yanzu cikin waɗannan kwanaki. Za ka iske dukkanin wani abun da ake amfani da shi a cikin Ramadan, waɗannan satin guda ko satin da yake mana saura mu shiga Ramadan, za ka iske al'amurra za mu samu hauhawa abinci, hauhawa kayan marmari, fruit da ake amfani da su, duk wani abu da ake amfani da shi, za ka iske kwanakin nan za ka iske za a ƙara masa kuɗi. Ba mu san dalili ba. Ɗan kasuwa zai ƙara ma abincin shi kuɗi, hatta mai sai da pomme de terre za ka ga ya ƙara kuɗi, mai sai da lemu za ka ga ya ƙaru, kuɗi sun ƙaru, koma bayan abin da suke sayar da shi in ba Ramadan ba ne ba. To wai menene dalili? Mu ba ma tausan juna, ba ma koyi da suffa ta sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin Bukhari, hadisin Jabir, Annabi yake cewa rahimallahu rajulan samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza iqtada. Annabi ne yayi addu'a ta rahama da jin kai da tausai. Annabi yake cewa Allah ya ji kan mutunan da in zai sayar yana sauƙaƙa ma al'umma, lokacin da zai sayar yana tausan al'umma, yana sauƙaƙa musu. Me yasa ba za mu siffanta da wannan siffa ba? Wai ka rage ma kayanka kuɗi ma ko dan albarkacin da ke cikin Ramadan. Wata cutuwa za ka samu cikin amfanin abin da kake sayarwa don ka sauƙaƙa cikin Ramadan? Shi ma don shi ba da gudunmuwa shi, don shi ba da tashi gudunmuwa cikin Ramadan, don Allah ya linka masa lada da alkhairin da ake samu a cikin wannan wata. Mutum ne zai rinka sai da abinci, zai ƙara mishi kuɗi, amma kuma za ka iske kuma wani ɓangare na alkhairi zai fitar da kuɗi ya yi taimako, ya taimaka ma bayan Allah. To me zai hana cikin abin da kake saidawa ka rage musu kuɗi don ka amfana da alkhairin da ke cikin Ramadan? Kuma wannan babban matsala, in ka tambayi 'yan kasuwa ƙanana, domin muna bincike, za ka tambayi ɗan kasuwa mai sai da banan, za ka tambayi mai shago, za ka tambaye shi menene dalili yasa in Ramadan ya zo kuke ƙara makaya kuɗi? Sai ce wallahi ba lahinmu ba ne ba, lahin manya ne, lahin manya ne masu saida musu anguru. Kuma su manyan in ka zo ka tambaye sai su ma ba lahin su ba ne ba. Sai ce ni, sai ce laihin na ƙasa ne, su waɗanda suke sayar masu ne ba sa sauƙaƙawa. Sai ka rasa ina ne gaskiya take. Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Ka diba sukur, ka bincika yau nawa ake sai da sukur. Bari a ce ma Ramadan ya zo, sai ka samu ya ƙara kuɗi.